Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Akwai wasu jakunkunan ruwaye a saman ƙoda. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙoda ta zama ma'ajiyar sinadarin magani. Wannan ruwa ana kiransa alhurmunil mu'alajati, ruwan magani ne. In suka sauko cikin ruwan magani suke zuwa su zuƙe su shashi su ƙoshi su samu lafiya, saboda za a haɗa sinadarin ƙwayayen halittu za su tashi su zama mutum. Lokacin da suka kutsa saman ƙoda suka zuƙi wannan ruwa, Bature ya kira shi da hydrochloric hydrogen hydrocortisol. Hydrocortisol shine alhormonal mu'alaja, ruwan da aka gano akwai hormonal mu'alaja yana da zurfin karatu. Wannan ruwa shi yake daskarewa a saman koda ko yake kin fitowa. An fahimta ko? Zazzaɓi da sirace yake rufe mutum. Idan bai fito ba, ba zai iya cinye viruses, bacteria, fungus and others da sauran duk wasu ƙwayayen cututtuka ba. Idan ya zauna ya ƙi fitowa ya ja dinga, akwai wani ruwa da Allah ke koro shi, sunansa adrenocorticotropic hormone. Shi yake firza zuwa yayin da jiki ya fara tafiya gargara. In Allah ya kaddara ka ci abinci ko ka sha maganin magani, ruwan da zai firza zo da ruwan ƙwaƙwalwa ikoro ruwan magani, sai wannan ruwan da ƙwaƙwalwa ya sauko sai ya shiga cikin ko saman kodojin ya dinga harbinsa yana cizonsa saboda zazzaɓi kada ya kashe mutum. Sai wannan ruwan ya fito, yana fitowa sai ya dinga cin karo da viruses, zazzaɓi, ƙwayoyin cututtukan da suka kassara mutum, sai ya kama cinye su, ina cinye su. In bai fito ba, in ya so sai ya daskaran mana da shi. Waje alna min alma'i kullu shay'in hayyi afala yu'minu. To daga nan a ƙarshe ya shiga ya ɗebo hormonal mu'alaja. Kun ji waɗansu ruwaye masu daraja inda suka fara nan za su tafi, sai su kama kutsawa cikin makwancin kwai ga 'ya'ya mata, shine ovary, sai su kama komawa ƙwallayen maraina ga 'ya'ya maza. Daga nan Allah ke samar da ma'ul mazayi wa ma'un nuɗufa wa haiwanil manawi. Ruwan mani ya samu. Ina fatan malam ya tashi zai je ya gaya wa ɗalibansa wannan karatun, don na san an haddace shi gaba ɗaya ko? To ni ma gashi da ka nake kawo shi, ko na duba wata fefa. Ya kamata masu sharp brain ɗin nan ya kamata su yi kacin ɗin abubuwa. Aka ce an samu iri na 1000, Allah ka tabbatar da iri na dubbai. Mu raya ƙasanmu, mu raya duniya, mu fito da abin da ƙur'ani. Lokaci ya yi ko? To jama'a, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗura waɗannan sinadarai suka shiga ƙwallayen maraina, suka shiga makwancin ƙwai, ovary and testicle, to ta nan Allah ke samar da sperm, spermatoria and spermatozoon, ma'ul mazayi wa ma'ul nudufa wa haiwanil manawi. Ma'ul mazayi, ruwan mazi, yana fita ne inda shahawa, yayin sha'awa. Baka sanin lokacin da yake fita ko? Ai yana fita ne lokacin sha'awa. Siriri ne mai yauki, lokacin da ya taho sai dai ka ji danshi danshinsa. To shi ruwan magani ne, aikinsa shine wannan sha'awar ta fara kaɗa waɗancan ruwayen, ta fara mai da su ruwan nuɗufa. To ta haka wannan ruwan yake fitowa a matsayin wanda zai escorting ɗin ruwan maniyi.
Ina fitowa sai ya kama wanke bututun saukar fitsari wanda ake kiransa ihlil, ina nufin urethra course, shine bututun da ke sauko da fitsari daga bulada zuwa waje. To abin da yake fitowa, dalilan da yasa yake fitowa, yana fitowa shi yake karabciya da ƙwayoyin cututtukan da suke cikin fitsari, don kada ruwan maniyi wanda yake ɗauke da ƙwayayen halitta ya fito, wannan halittun su dinga farfasa shi. Sai ya fito ya dinga wanke su, ina ƙone su, ina ƙone su, ina ƙone su, ina ƙone su. Da sha'awa ta yi ƙarfi, to sai babban ruwa mai daraja sai ya biyo baya, wanda a zuba ɗaya yake ɗauke da ƙwai miliyan 500. Ƙwai miliyan 500 haka a cikin mata. Ɗazu na fara ɗan shafo karatu. Ruwan nuɗufa ya fita, ma'un nuɗufa wa haiwanil manawi. Aka ce haiwanil manawi su ne halittar da suke cikin ruwan nuɗufa. Wannan ruwan da kake ganin sa mai kauri, halittun Allah ne a cikinsa na kwai, kwai guda miliyan 500 cikakken mai lafiya a fita ɗaya. Lokacin da ya fita daga jikinka, ya fita daga jikin matarka a mu'amala ɗaya, da abin da yake ɗauke da shi, kowane kwai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Kowane kwai ɗaya, ɗauko ƙwan ɗa namiji ka ɗauko ƙwan ƴa mace ka haɗa su, an samu guda nawa? Biliyan 1. Bincike na musulunci ce kowane kwai ɗaya ina ɗauke da mutum 48. Bincike na Turawa suka ce ina ɗauke da siffar mutum 46, shine XX and XY chromosome. Lokacin da sinadarin ya fito, zai ƙyanƙyasar da mutum a cikin mahaifa, uterine, farfajiyar mahaifa, daushi ruwan da halittun da suke ciki. Tuna Allah ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, cikin Suratul Najm, wa annahu khalaqa zawjayn zakara wal
وأنه خلق الذكر وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
زوجين. Na'am. Allah ya ce wa annahu, Ubangiji shine mabuwayi gwanin da ke halaka zaujaini zakar wal unsa, yake halittar nau'i biyu a cikin kwan da yake cikin ruwan nuɗufa, namiji da mace. Sai ya ce min nuɗufatin, ai waɗannan nau'ika biyu a cikin ƙwayayen da suke cikin nuɗufa, iza tumna, yayin da ake watsa shi a matabbaci amintacce, ita ce rahim. Wallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ubangiji shi ke suranta ku a cikin mahaifa irin yadda ya ga dama. Ku ji wani abun mamaki ya ku ƴan uwa, yadda aka taho da karatun nan, ga ruwan naɗufa ya samu, har yanzu a cikin ruwan naɗufa muke. Yayin da waɗannan ƙwayayen biliyan 1 suka shiga, dukkanin abin da yake cikinsu ƙwayayen ta suke, Allah mai da ni mutum, domin akwai abin da ake kira haliyatu jursumiyatin narija, shi ake kira cell garment, shi yake bin waɗannan halittun ƙwayayen a cikin mahaifa. Amfaninsa da zarar sun zubu ya dinga narka su suna zama jini. In mahaifa ba ta yi shirin ɗaukan ciki ba, a duk kwana 22, 24, 26, 28, to jinin al'ada zai zo wa macen. Waɗannan halittun ne Allah ya narkar da su, ya rasar da su, suka zama ruwan jini. Idan ya so, sai ɗaya na ɗa namiji sai ya caki na ya mace guda ɗaya. A ciki addu'a kowa yake, Allah zaɓe ni in zama mutum, Allah zaɓe ni in zama mutum. Wanda aka amsa, aka yadda, Allah ya yadda, sai a zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan ƙwayayen na cikin jikin ɗan adam, sai ya iya Cakar guda ɗaya Yahuda, ragowar gaba ɗaya cikin kwana 3 sun mutu. Ta haka cell ɗin da yake narkar da ƙwayayen ya zama jini, shi kuma sai ya zama very weak, sai ya kasa narka su, shi ma sai ya ɗauki ciki. Shi wannan cell ɗin shi ne cell garment, shi ne khalliyatu jursumiyatin narija, cell ɗin da yake narkar da ƙwayaye a cikin mahaifa. Sai ya kama gyatsa yana fitar da waɗansu cells. Waɗannan cells ɗin su kuma aikinsu su zo su lulluɓe wannan halittar. Shi kuma sunan wannan cell ɗin zygote cell, shine khalliyatu tanshi'a, cell ɗin da ke, dan Allah ku ban hankali a nan gurin, lokaci ya ko? Cell ɗin da in maniyi ya fita daga maniyi ya zama jini, zuci abin nan mahaifa ta shirin ɗaukan mahaifa, sai wannan cell ɗin da aka samar sai ya zo ya kama saƙa tsokan nama. Summa min alqatin, summa min nudufatin, summa min alqatin, summa min mudgatin muhallaqatin wa ghairi muhallaqa, wadda aka kaddara mata ta zama cikakken mutum. To daga wannan khalliyatu tanshi'a sai ta hau saƙa tsokan nama. Tana fara saƙa tsokan naman nan, jiri ke ɗaukar mace, amai ke taso mata, zazzaɓi ke taso mata, miyau ke taruwa a bakinta, tana jiri, tana damuwa, tana baƙin ciki, tana zazzaɓi, tana to a lokacin wannan khalliyatu tanshi'a ta fara tsara sala tsokan nama. Daga nan sai wannan cell ɗin ya dinga neman sinadarin da zai dinga saƙa tsokan nama a cikin wannan ruwan jinin. Ta haka ita kuma sai a jefa mata kwaɗayi na do Allah mai gida samo min karas, don Allah samo min 'yar gyaɗa, don Allah samo min 'yar aya, don Allah taho min da ɗan ɗata, don Allah taho min da ɗan goruba. Wallahi, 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 wallahi ba buƙatar kanta ba ne, halitta ce take so za ta ɗebi sinadari, shi isa take wa uwar signal na abin da yake ɗauke da wannan sinadarin, domin sati 42 ike yi ike saƙa. Akwai satin da tsoka yake saƙawa, akwai satin da ƙashi yake saƙawa, akwai satin da fata yake saƙawa, akwai satin da gashi yake saƙawa, akwai satin da farce yake saƙawa, akwai satin da ido yake saƙawa, akwai satin da hanci yake saƙawa, akwai satin da haƙori yake saƙawa, akwai satin, duk satin da ya zo zai saƙa wannan gabar sai an kimsa wa uwar san wannan abin. Amma saboda rashin ilimi da jahilci da rashin tausayi sai mu dinga kyararsu. Billahi lazi in bata ci wannan abun ba, baka nemo ba, za a iya haifan maɗa da ido ba gani, za a iya haifan maka da ɗa da kunne ba ji, saboda sinadarin, kwantitin sinadarin da aka zo idan babu, zuciya babu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To dan uwa, idan matarka ta ɗauki ciki, in kana so a saman maka da yaro lafiyayye, kafin ta nemi taimako a gurinka, ranke daɗe, mai kike buƙata? Amma za ba da hak illa dalala. To yau ka ilimtu, ka sani, shikenan sai ka koma cikin jahilci. Idan da kuskure ne kake cewa duk abincin da yake cikin gidan nan ki ce ba za ki ci shi ba sai wani abu, to ashe ba ita ce take neman wannan abu ba, signal ake mata daga cikin cikinta.
Dan uwa, maza maza kai ta tara mata wannan. Shi isa likitoci suka yi wayo, suka ce fruit, a dinga sama musu dan fruit, vegetable, a dinga sama musu kwai, a dinga sama musu hanta, kayan ciki, suna dan raba, domin waɗannan kayayyakin suna ɗauke da nau'ikan sinadaran da Allah yake nufin ya samar da mutum. Cikin Suratul Nuh Allah ina cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wallahu ambatakum minal."